Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 8. Afiya ce ta yi ƙarfin halin cewa su kai ta asibiti, gashi 100 ne kawai yasa ya rage masu a gidan. Adina ta kira Napep, da ƙyar ya taimaka musu a 100 ɗin ma da sharaɗin kuma duk asibitin da ya gani a nan zai sauke su. A bakin wani private clinic ya sauke su, ya yi gaba, babu yanda suka iya. Haka suka shiga, babu wanda ya kula su, kowa ma harkar gabansa yake yi. Da ƙyar suka samu wata nurse a ta kula su, ta ce kafin a taɓa ma patient sai sun biya wasu kuɗaɗe. Wuki-wuki da idanu suka fara can. Adina ɗin ta miƙe, Afiya ta yi sauran riƙe ta, ta ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Didi, zan je gurin mutumin nan, Allah ya sa card ɗinsa na jakana, ba mu da option. Kama ya kamata na je, na san ba zai bani aiki, but zai wulaƙanta ne saboda abubuwan da ne masa. Zan jure duk wani wulakanci da zai mini. In har ya bani aiki, zan roƙe shi ya bani ko kaɗan ne a cikin albashina, sai na zo mu biya bill ɗin." Babu yanda Afiya ta iya, dole ta amincewa Adina. Wayar ta baby Nokia ne ta miƙa mata, ta ce, "Ga wannan, duk yadda ke ciki ki kira ni ta wayan Anti Asiyan, ga ta a hannuna." Karɓa ta ta fice da gashi ta fice, gashi ko sisi, gashi ko taxi bata, ko na taxi bata da shi wanda za ta biya. Afiya na nan zaune tana kuma kuka, ga Anti Asiya ɗin a gefe, ga baki ɗaya kuma ta bi ta ta fita hayyacinta. Soma ya ce a gurin ganin jini bakinta da kuma hancinta, nan ta fara salati tana taran nurses ɗin, amma saboda rashin imani babu wanda ya kula ta. Haka ta zama kamar zarariya. Amir ne riƙe da lab coat nashi a hannunsa, ga kuma briefcase nashi da phone, yana sauri don ya makara ma ya san patient na jiran shi. Ji yayi ya ci karo da mutum, abubuwan hannunsa suka zube. Da dukawa ta yi ta ɗibar masa, ta ɗago fuska ta shafe shafe da hawaye, ta ce, "I'm sorry." Kallonta yake yi, shi bai karɓa ba kuma shi bai ce ƙala ba. Kallon da yake mata ne ba ƙaƙƙautawa har ta fara matsar kuwa, ta kuma ce, "I'm really sorry, it was not deliberate." Sa hannunsa ya kuma ansa kayan nashi, ya ce, "Ba komai, ya wuce." Har yayi nisa kuma hankalin shi bai kwanta ba, daga gani kuma she need help. Juyowanta kenan kuma saura kaɗan su ci karo, sai abin duka ya ba su dariya, ga hawaye a fuskarta. Yana murmushi ya ce, "Yanzu kam da ba zan yi haƙurin ba." Ita ma kuma murmushin ta masa da kuma alamun damuwa. Kallon ta na seconds kana ya ce, "Seems like you need help." Kuka ta sa ta ce, "Yes, but in asibitin nan ba su da mutunci. I'm sorry in ina faɗin ba daidai ba, but that is the fact. Ba su da tausayi kwata-kwata. Look, my auntie is there suffering, but no one is there to save her life, and they are not even ashamed to call themselves doctors. Ko da yake it is our fault, sister na ta je neman kuɗi, tana kuma kaiwa nan." Ta juya ta yi inda antar take. Amir idanu ya zuba yana kuma kallonta, kana kuma ya juya ya yi gun wasu nurses da suke tsaye. Bata san me ya ce ba, amma kuma da alama faɗa yake masu, suna ba shi haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba aka turo gado aka kinkimi Anta Asiya sai wani ɗaki ta zo. Ta zo shiga, Amir ya ce mata ta jira a nan, sannan kuma ya shige. Addu'a ta fara gefe guda kuma tana tunanin Adina ko wani hali take ciki oho. Adina kuwa fitanta gate tana kuma neman abin hawa, gashi bata da ko kuɗi. Can dai ta ce sai dai a yi ta a sai dai a yi ta ta ƙare. Wani mai Napep ne ta tara, duba card ɗin ta yi, ta ce masa a Tahir Trading Company, Trading Company. A ƙofar kamfani ɗin ya sauke ta. Za ta wuce ce mata, "Malama, kuɗi na." Mazurai ta fara, ta ce, "Dan Allah." Saukowa ya ce, "Wallahi ba za ta sabu ba, kuɗi na kawai zaki bani." Roƙon shi ta fara, shi ko kikke ya ƙeƙashe ƙasa sai ta biya shi. Ahala ne ya fito daga mota, yana ganin ta ya gane ta. Kallon ta ya tsaya yi, sannan ya dubi men Napep ɗin ya ce, "Lafiya, malam?" Shi kuwa dama abin nema ne, nan kuma ya hau bayani. Haƙuri ya bashi, sannan ya cire 200 ya bashi, sannan ya kama gaban shi. Dube ta dube shi ta ce, "Na gode, Allah ya saka." Ya ce, "Amin, wa kike nema a nan?" Kama kama ta fara don bata san sunan shi ba. Nan ya gane wa take nema, ya ce, "Biyo ni nan." Ta fara bin shi kamar jela. Gun ya haɗu ƙwarai, idanu ta zare don ganin masu shiga, babu mai ma atamfa balle hijab, duk guntayen skirt, ɗan kaɗan daga cikinsu ne kuma su ne masu hijab. Ganinta da birmeman hijabin yasa suke kallonta, wasu na nuna ta ma. Ita kuwa duk wanda suka haɗa ido ta fanka musu harara kawai. Kusan set biyar ne suka hau, sannan kuma ta hango can sama Wanda a ofis ɗin gabaki ɗayansa transparent glass ne a can tsakiyar sama, baka hango komai da ke ciki. Kana hango komai da ke ciki. Step ɗin ofis ɗin suka hau, sannan kuma Ahlan ya ce ta jira shi a gun. Saman ƙofar ta duba ta ga an sa MD's office, kasan a ƙasan kuma aka sa AA Attahir. Ya yi knocking ne kusan tazaran minti 5 sannan aka ce ya shiga. Ita dai Adina abin ya bata haushi. Ahlan ya shiga, ba a fi minti 3 ya fito ya ce ta shigo. Ofis ɗin babban gaske ne, komai na ciki abin kallo ne, ga wani sanyi da shegen kamshi. A hankali idanunta ya kai kanshi, yana kuma sanye da suit black and white, ya yi kyau. A ranta ta ce, "Hey, just like Imran Khan." Imran Khan. Hankalinsa na kan system, ko ɗagowa ma bai ba. Idanta ne ya sake sauka akan wani frame da ke gabansa. Hoton Aliya ne, suna mugun kama. Ta san fuskar amma kuma ta rasa a ina ne. Haka ta yi ta kalle kallanta, ko ɗago kai ya kalle ta ma bai ba. Kusan minti 15 tana a tsaye bai kula ta ba, ga gajiyar tsayuwa. Kujera ta ja za ta zauna, cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Don't you dare sit down." Miƙewa ta yi ba shiri, tana turo baki. A ranta ta ce, "Ba laifinka ba ne, ni na zo nema daga ni na zo nema daga ni na zo nema." Haka ta yi ta tsayuwa kuma har ya gama abin da yake, sannan kuma ya ɗago kai ya dube ta ya ce, "Na yi tsammanin ba za ki zo ba. It seems yanzu kina buƙatar taimako na, right?" Ɗago kai ta yi ba tare da ta dube shi ba. Ya ci gaba, "Zan baki aiki kuma zan dinga biyan ki 35K duk month kuma, oh, 3500K duk month, okay, month for 5 months, amma sai kin bi ka'idoji na. Kar ki ɗauka wai as my company employer." Ya girgiza kai, "NP, saboda you are not qualifying. Daga gani ma na san ke yanzu kika gama secondary school." Shiru ta tana sauraron shi. Ya ce, "Idan kika bi rules ɗina, za mu zauna lafiya. Kina kuma saba wannan, ba sai na faɗa ba." Ta ce, "Aikin me zan mana zan yi?" Ya ce, "Idan kin amince, zan sanar da ke, but sai kin yi signing on agreement." Cikin gatse ta ce masa, "Ban san aikin me zan yi ba, kawai na hau signing." Ya ce, "If you are not interested, you are free to go, amma ki sani ba cutanki zan yi ba." Ta ce, "Ok, naji." Wani paper ɗin ya miƙo, wani paper ɗin ya yi bayan ya yi signing ya miƙa mata. Sunansa ne kuma Adnan. Ta maimaita, sannan kuma ita ma ta sa sunanta a ƙasan nashi, ta yi signing, sannan ta miƙa mashi. AA Arshad na wow. Tana kunkuni tana hamma ta ce, "Mutum ya zo ko gurin zama ma babu, balle ruwan sha." Kallon ta ya tsaya yi da mamaki, a ransa ya ce, "Amma yarinyar nan ba ta da kunya." Amma sai ya basar ya ce, "Yanzu za ki ji rules ɗina, amma idan na fara ban so kuma ki magana." Ya ci gaba, "Za ki man duk abin da ya shafe ni, daga sharan office, wanke toilet, clearing desk, ɗaukar mini briefcase da sauransu dai, wanda kuma daga baya za ki ji su kuma every day 7 ya same ki anan. Okay, every day 7 dot na safe ya same ki anan, sannan kuma sai 2 za ki tafi." Wannan shirin ya nuna kayan jikinta da ya yatsa, ya ce, Ba da su a nan ba, but nan da 2 weeks za ki iya sako su kafin na baki uniform. Adnan zan tsaya for now uniform. Adnan zan tsaya for now kafin gaba ki san sauran kuma. Ok, zan tsaya a nan kafin kuma nan gaba ki san sauran rules ɗin." Ido waje take kallon shi, za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai. You accepted to do it. Sannan kuma wannan bakin zaki ajiye a gefe ne ban daga tsaye. You must agree to whatever I decide. Sannan idan kuma kina magana, ki bari sai na gama. Idan ina magana, ki bari sai na gama. Kin gane?" Daga kai ta yi kawai. Ya ce, "Yanzu za ki iya tafiya. Your work started tomorrow." Jinjina kai ta yi ta juya, har ta kai kuma ƙofa ya ce, "Well come to hell, Adina Arshid, Adina Arshid." Juyawa ta tana duban shi, sai kuma ta yi murmushi ta dawo ta ce, "Na manta abu guda. Kamar yadda kai magana ka ce kar na katse ka, haka ni ma ina da magana, kuma kar ka saki ka sa man baki har na gama." Kallonta yake baki buɗe, me take nufi? Zai yi magana ta ce, "La." Ta nuna shi da yatsa, "Don't dare utter a word." Ta gyara tsayuwanta ta ce, "Ni ma ina da ƙa'idoji, kuma ka buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni." "Stop!" Ya daka mata wata irin tsawa har sai da ta baya kamar za ta faɗi, sai kuma ta dake. Ya ce, I'm now your boss, so Don't you dare disrespect me. Don na ga kanki na fisga. Merit first first. I have money, so don't hesitate to ask. Zara ido ta waje, sai kuma ta yi kalan tausayi ta ce, "Dama I need half of my salary. My auntie is at the hospital land. I have to pay for the bill before she can't get treated." Kallon ta yayi, sai kuma ya yi murmushin mugunta. Ita dai nata idanu. Buɗe drawer ya ciro bundle ɗin 500 ya wurga mata, ya ce, "Out." Tana nan a tsaye a gun tana kallon shi da mamaki. Ya ci gaba da latsa iPad nashi. Ya lago cikin tsawa ce mata, "What the heck are you still waiting for? I said out." A wulakance take kallon shi, shi ma ita yake kallo. Ba don Anti Asiya na jin jiki ba, wallahi da ba za ta tsaya yana mata wulakanci haka ba. A hankali ta sa hannu ta ɗauka, har ta buɗe ƙofa za ta fita ya ce, "Don't forget your work started tomorrow and ba na son ɓata lokaci." Ba tare da ta ba shi amsa ba ta fice daga ofis ɗin. Kowa yana mata kallon hadarin kaji ne. Napep ta samu ta shiga sai asibiti. Hospital kuwa, bayan an fito da Anta Asiya aka kai ta wani ɗaki daban. Amir ya ce Afiya ta biyo shi ofis. Bayan shi ta bi, ya nuna mata kujera da ta zauna. Ta zauna, ba musu ta zauna ɗin. A maimakon ya mata magana sai ya tsaya kallon ta har ta tsargu ta sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya ce mata, "Kamar I know you before, I can't remember." Murmushin ta yi ita ma, bata ce komai ba don ta kosa ya gaya mata ma halin da Anta Asiyanta ke ciki. Ya lura da yanayinta ya ce, "You don't have to worry, your auntie will be fine when she wake up. Matsala ɗaya ce, ku guji abin da zai sa ta shiga damuwa. Jininta ya hau sosai, tana kuma gab da samun heart attack, amma mun ba ta bed rest, sannan kuma da zaran ta tashi komai zai dawo normal, sai dai abin da ba a rasa ba." Cikin jin daɗin maganar nashi ne ya ce, "Mun gode." Ta ce, "Mun gode." Miƙewa ya ce ta jira shi yana dawowa, sannan ya fice. Bayan fitar shi ta kira Adina. Adina tana cikin Napep, ta shiro wayanta a jaka, kwalo idanu ta yi waje don ganin missed call ɗin Afiya har huɗu. Tana cikin haka ne ta sake kiranta. Ta ɗaga ta ce, "Ai ina kika saka wayan ne Adina? Na yi ta kiran ki baki ɗaga ba." Ta ce, "Phone ɗin na jaka. So tell me, ya jikin Anta Asiya? Ta ji sauƙi? Has she been treated? Oh, har yanzu tana nan tana jin jikin." Oh, Afiya ta furta ta ce, "Speak slowly. Oh, I'm hanging up, sai kin iso." Bin wayan ta da kallo tana tura baki kamar Afiya na gabanta. Sai magana take ita ɗaya har mai Napep ɗin ya fara gajiya ce, "Hajiya, lafiya ke ta magana ke ɗaya?" A rana ta banka mishi ta ce, "Ina ruwanka? Irin ku ne ana ruwa kuna kirgawa." Ya ce, "Allah baki haƙuri." Ta ce, "Amin." Daidai lokacin ta isa bakin hanya ta biya shi kuɗin shi, ya bata canjin ta. Anan kuma ta ƙirga ta ga 20,000 ya bata. Afiya na gama waya kuma Amir ya shiga. Afiya na gama waya Amir ya shiga. Leda ta ya miƙa mata ya ce, "Gashi nan, zan miki prescribing ɗin magungunan ta." Baki ta saki tana kuma kallon shi, ta ma rasa da wanda baki za ta yi mashi godiya. Kawai sai hawa. Ya ce, "Oh, why are you crying?" Ta ce, "Thank you very much, Allah ya saka maka da alkhairi." Ya ce, "Amin." Ta ce, "Yanzu zan iya ganin ta?" Ya ce, "Yes, but kar ki tashe ta." Amma har ta isa bakin ƙofa ya ce, "Sunan ki, sister?" Juyowa ta ce, "Afiya." Ya ce, "Nice name, I'm Amir Attahir." Tare suka fita har ɗakin da Anta Asiya take, yana ta janta da hira har ta sake da shi. Yana komawa ofis, Adina na shigowa. Cikin sa'a kuwa suka haɗu da Afiya. Ta ce, "Didi, ya cikin Anta Asiya?" Murmushi ta ce, "Wani likita ne bawan Allah shi ya taimaka wa Anta Asiya, har magunguna ma ya siya, dan ɗan albarka ne, yanzu tana bacci." Gauran numfashi Adina ta sauke ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya biya shi." Amin. Afiya ta ce, "How far, have you gotten the job?" Ta baki ta ce, "Yeah." Ta ciro kuɗin ta ce, "See Didi, he gave me more than half of my salary." Afiya ta ce, "Thanks to him, but amma kuma wani irin aiki zaki mai?" Nan nan ta mata bayanin komai. Shiru ta Adina ta faɗa ta dafa ta tace, "No need to worry, no need to worry, I'm gonna be fine, trust me." Ta ce, "I know you are naughty, it will be hard for you to tolerate his motive toward you." Adina ta ce, "Okay, toward you." Adina ta ce, "Trust me, Didi." Tana kallon hanya ta ce, "Where is the room?"
Suna isa, Adina ɗin ta isa bakin gadon can ta ce, "It means how long will it take for her to wake up?" Afiya ta ce, "Kila na zama likita shi yasa ya kike tambaya na." Ta karasa tana hararan Adina ɗin, sannan ta ce, "You stay here, bari na je na nemo abinci." Adina ta ce, "You stay, you stay, bari ni in je kawai," ta ce mata. Ƙarfe 4:30 na maraicen Adnan ya koma gida a gajiye. Kowa yana zaune ana ta hira banda mami da granny ya sako don cin abinci. Amisha ta dubi Ayan ta ce, "Bro, bros, 2 days baka mana taɗin friend ɗinka mai surutun nan ba." Ayan ya ce, "Oh sisi, kin cika gulma, me gamin ki da ita?" Amira ce, "Bata mana, banda gulmar matsiya ta to an ki bayarwa ɗin." Ayan ya ce, "Kai ma ba a yi da kai ba." Amisha ta masa gwalo. Aliya ce ta ce, "Ya isa haka, you guys are always against him." Haka suka yi ta yi tsakankanin su. Amir kam bai ma san suna yi ba don he is totally lost in thought. Aliya ce ta lura da hakan ta ce, "I see my brother is deep in thought. Tell me, wace kuma damsel ne haka ta saka tunani?" Dariya ya ce, "Hi sister, babu kowa, kawai dai rayuwa nake tunawa." Dukansu suka yi dariya. Amisha ce ta ce, "In ta yi tsami dai maji." Harara ya banka mata. Ayan ya ce, "Ya dai haka, malam?" Aliya ta ce, "Oh my three brothers, in one hand two people are dying their hearts, denying their heart, and in the other hand kuma they not even interested in such kind kinder things." Adnan kuma, Adnan take denying, ya san sarai da shi take. Hey, fed up with their nonsense. Tashi yayi kuma zai bar gurin suka jiyo masallama daga sallama. Dukansu suka juya don ganin waye. Wata kyakkyawar damsel ce sanye da kuma trouser da shirt iya cinyarta, yana kanta ta da gyale da kuma specs a idanta. Tana tauna chewing gum, bakin nan ya sha red lipstick. Tana musu murmushi, tana janye da trolley ɗinta da kyau, tana da kyau ba laifi. Duka suka tsaya kallon ta da mamaki kuma don ta yi musu zuwan bazata, with a surprise. A tare kuma banda Adnan suka ce, "Azima." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki